Magana fa nake maka yanzu akan gidan Barau, duk duniya na rantse maka da girman Ubangiji akan sai ne kowa yake a gidan Barau na fika tallan Barau, Sanata Barau Jibrin Maliya, DSP Deputy Sanata da na fika. Amma da baban SA ba hankali na ta yi, ya taimake ni, ya gina ni, ya min hanya, ya min titi, ya taimake wasu ƴan uwana, sai in zage ni ya taɓa mu. To ga ɗan Kwankwasiya irin su Warkal, irin su ƴar amana, irin su wani yaro fes fes ita ko fes, wani yaro wanda imana rai kunya Aisha Umar ta ɗaga ta toka da ƙasa kai kotu. Ga suna suna kuka na abinci a gare su. Ni yanzu ga ɗan dumurmur ɗin amma ki an ce mahaukaci ne. An gaya maka siyasa da ka jin a duniya ake siyasa, duk ɗan siyasar duniya ɗan biyan buƙata ne. Na rantse da Allah kasuwar buƙata ce, idan ya ga ba za a taimaka ba nan zai tsalle koma nan, in ya ga ba ka ga Kwankwaso tsalle nawa.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Suna na Jamilu Dan Guda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya, kuma SA Propaganda sabo fil na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Dan Guda, da me kake tafe yau?
Zuwa ne in wa mutanen nan gwalo. Dalili shine na ga sun samu kanto masu nema kuskus a baki, wasu taron yuyuyu, wasu ne masa dariya. Na ce to ai dariya suke ma a sauka lafiya, wasu na ta ana cewa dariya. Na ce ya yi kanto man yaƙe yake.
Amma an ce wai a kwana biyun nan sun gano lagon ku ta yadda za su ci nasara, shi yasa wai aka ji ku mashi.
Da Allah ka bar magana nan da Allah, mutumin da an zo ina magana da jama'a ya tara mutane kawai fahe da kuka ifita aka rasa dalili. Na ce tafiya ce ta zo, sun san sun tafi har abada a siyasa. Ina son gaya maka yadda suka rusa mutanen jihar Kano, Allah Ubangiji ya rusa su. Yadda suka rusa kasuwancin talakawa da 'ya'yan waliyai da 'ya'yan malamai, Allah da ya tashi ma ya rusa su. Da Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano. Ina son gaya maka tare da Murtala Sule Garo, Galadiman Garo, fari mai fara aniya.
An ce yanzu wai ku ne a cikin rudani, duba da su yanzu sun kwantar da hankali tunda addu'a ta ce.
Wace su an ce tribunal ta dada su da ƙasa, a fil ta tada ni ne zaka zauna lafiya? To na rantse da Allah ma dubun sa ma hankalin sa ta yake. Ya kamata ina son gaya musu su yi tawaru, su san sun tafi. Talakawan jihar Kano sun roki Allah, Allah Ubangiji ya nuna musu cewa ina tare da su. Wannan mutanen wanda suka cuci mutanen jihar Kano, suka zalunci, yanzu ba ya ta ba wai zai biya biliyan 3, ƙarshe ma da safe ya ce zai biya gaba da biya ce ta isas. Aka garkame duk asusun kuɗin kanan, aka ce baka isa ba, aka ce baka kai ba. I tabbatar da cewa doka ce ta zuwa kuma doka ta soke shi. Ai bai isa ba. Ranar da aka je Supreme Court na gaya ma ko zama ba za alƙali zai daki guduma yadda suka wancan turancin da ba su gane shi ba. Haka dai wannan left dep din da ya lanna ya yi gwamnati ce left dep, to left dep din da ya ma dep.
Su ma fa Abujan da kuke takama da ita sun ce yanzu su ma suna da kafa a can.
Wace da jabu dai, ai a jabu suke, dukkan jabu suke zama. Duk mun san gidajen da suke mutum a jabi. Ƙarya ce. Ina gaya maka karo da jan biro maganin da kikin yaro. Ganduje ina son gaya maka billahi lazi asibiti ne, idan baka je ba to ka kai matarka, idan ba kai matarka ba ka kai babanka, idan ba kai babanka ba ka kai babanka, idan ba kai babanka ba ka kai ƴaƴanka, idan ba kai ƴaƴanka ba ina so in gaya maka to billahi lazi la ilaha ka je dubiya. To Ganduje ya zama dole asibiti ne, sai dai haƙuri.
Ba ka tunanin wai kun yi riga malam masallaci shirye-shiryen da ake ce wai kuna ta yi?
Kai da ka jin gaya maka ni ba siyasar Kano ba riga an gama, ni na girme ta magana yanzu ma nake a yau da matubu mai mala mai mala. Ina so in gaya maka yadda kake ƙoƙari ka ci gaba da ƙoƙarinka, dan mutum ne mutumin kirki a siyasance. Dan ni na gama da siyasar Kano saboda na ga ciyaman party ɗinka ne wannan shi ne riƙe talaka yadda duk Yobe kan gaba ɗaya ba mutum da zai iya baka mota ko ya baka 200,000 irin Alhaji Muhammadu Gada kan nan. Ciyaman party Alhaji Muhammadu Gada kai ne kake, kuma na ga wasu marasa kunya su tsagera sun fito suna wani surutai. To billahi lazi kafin Allah ne, jan biro ne maganin daƙiƙin yaro. Alhaji Muhammadu Gadaka kai ne ko sun ki ko su so ciyaman party kuma kai kake kyauta. Idan ba su zo maula ba iyayensu sun zo, idan su ba su zo ba ƴaƴan sun zo, idan ƴaƴansu ba su zo ba billahi lazi la ilaha shugabannin ku sun zo. Alhaji Muhammadu Gadaka a Yobe Mai Mala Buni, ina so in ƙara gaya maka ka yi wa waɗannan mutane ko kuma in ce dama ya fi ƙarfin su, kuma ko sun zo kujerar da Allah Ubangiji ya sa zai rufa sai ya kai.
To amma Dan Guda, kada a ce wai ko ta ƙare maka ne a jihar Kano ka tsallaka can yankan wuta.
Ban gane yankan wuta ba, magana fa nake a mutumin da duk Yobe ba wanda bai san shi ba. Alhaji Muhammadu Gadaka, chairman party, chairman party, wallahi alazim wannan yaran da suka zo suke ta wannan haukan su je su ga musu da su samu iyayensu ya fi ƙarfin su, dan abin da ike wallahi alazim iyayen su bai san shi ba. Ai dan biya ya ga musu.
Ya faɗa ice musu su mun sani da ya taimaki iyayensu a siyasa. Bakin 'yan siyasa wannan a siyasa ba san mutuncin kansu ba, ba san darajar kansu, ba san inda yake musu ciwo ba. Ina son ƙara gaya muku duk zambi ɗin duka billahi la ilaha babu mutum mai darajarsa, kuma babu mutum wanda ikan shi kyauta. Ka ga mun ban da mai malawa yake iya ba da 100,000, 200,000 mota a baka kuɗi ba adadi. Wallahi Alhaji Muhammadu Gadaka shine chairman party, kuma shine Allah Ubangiji ya rufa kujerar da kuke bakin ciki, wallahi sai ya kai.
Amma ba a ce ka yi katsalandan ba, duba da kana Kano, ya kasan waɗancan batutuwa.
Ya ba zan sani ba, a kanan ba na faɗa. Alhaji Muhammadu Gadaka waye bai san shi ba? Duk mutumin da yake ƙoƙari a duk garin nan, duk Yobe, duk Najeriya bai san mutuncin san darajarsa ba. Ka gani a kanan ma ina faɗa, na faɗa na ce Ganduje jagora ne, kamar da nake faɗa Sanato Barau Jibrin Maliya jagora ne, ko sun so ko ba sa so. Ina gaya maka su ma a jihar Yobe da Damaturu Yobe ba ma gaba ɗaya ba ma gaba ɗaya mai mala ya sani kuma duniya ta sani. Wallahi alazim Alhaji Muhammadu Gada Chairman Party ba sa'an sa ba ne, ba sa'an iyayensa ba ne, ba sa'an duk waɗanda suke tura su, dan mun san kuɗi ake ba kuɗin data ne 2000, to wallahi ya fi ƙarfin ku. Gogi iyayen gidan kuma suna zuwa maula. Wannan abin da kuke kuma daira wallahi ba siyasa bace kuma ba mutunci ba ne. Mai mala ya san mutuncinsa, su kaje in yoban gaba ɗaya san mutuncin shi. To saboda haka abin da nake so in ƙara kira yanzu ga waɗannan masu kayan gwanin, ku kwashe ragowar kayan ku idan za ku kwashi a siyasance, dan Gawuna ya zo, ko kuna so ko ba kwa so, ko kun yarda ko ku yarda ba, ko kun ƙi ko kun so, mutanen jihar Kano sun yarda ku masu rusa Kano ne, Gawuna ne mai jihar Kano.
Wai kada a ce ko dan ka rasa ya ne wajen Barau ɗin shi yasa ka tsallaka can ko za ka samu.
To ai zaka jin gaya maka Sanata Barau Jibrin Maliya kullum ne. Sanata Barau Jibrin Maliya akwai mutumin da lokacin da muke faɗan ji sabon cewa aka take ma Barau mai yanka shi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa Barau ya bai yatsi. To sai kuma ya zama ne ai shi Barau uban kowa ne, ai an tsine mai kabilan kowa. Sanata ko bai ban yatse ba, wallahi sanata ya mun komai. Sanata ko bai ban yatse ba ya mun komai, saboda kayan aiki ma na iban ya san daraja ta, san mutunci na. Amma dai kashi da tina ya gaskiya, ice siyasa gida ɗaya ne, demokaradiyya gida ɗaya ne, kuma siyasa in aka ci gwamnati ta kowa ce, amma babu wani ɗan iska ko wani banza wani shashasha a siyasance da zai zo yi shaki in ya ke cewa in yankan wutarsa ko kuma in ce in isa babban rigarsa izo in nuna ina son mai gidanka. Duk wanda ya ce ba son ka da safe to dai ba son ka. Mun san haka, amma mun san Sanata Barau Jibrin Malihi ina wannan ƙoƙarin da waɗan jam'iyyarsa da ba ɗan jam'iyyarsa ba su, ɗan jam'iyyar kayan gwari ma an ba su, ɗan jam'iyyar PDP ma an ba su, saboda aiki ne kujerar ce. Mu da bai mana ba ko ya su mu ƴaƴansa ne, mu da bai ba mu ba mun san yana sanar da mu. Amma muna ƙara faɗa a yanzu mu wani gyara da ya kamata shi ne gidan ya sani. Duk wanda ya ce ba san ka ba san ka, in aka zo filin yaƙi wallahi yaƙe ka.
Ana ganin kamar ita kanta APC idan Gawunan ya zo wai akwai ruɗani, duba da mutane da dama sun sa rai kamar irin ku da kuke jira wataƙila in ta zo.
Kai ne kake rudani, amma mu ba ma rudani, kai ne a ruɗe.
Eh.
Amma duk mutumin da yake jam'iyyar APC ina nan zaman lafiya, mu addu'a muka yanzu in ya zo ma kai taimake mu, kar ma ya taimake mu, taimaki kanan, ai kanan ne a gaban mu. In wannan mutane suka rusa kwari, suka rusa kyam, suka tashi mutane, suka cuci mutane, wani ina gida aka samu filin makaranta ɗin nan aka daka aka fasa matansa kai, yanzu wannan a ce shugaba ne. Kawai in mutum ya arziki in baka da arziki ba gaji arziki ba, kawai sai ka ringa faɗa da mutum mai arziki. Haka gwamnati take? Ba haka gwamnati take ba. Shi isa Allah Ubangiji da ya tayi rusa sa ɗaya aka ɗaga aka ringa dukansa sai ga ya gudu, shi kuma ɗaya ya sai gida a wata ƙasa, shi ma ɗaya ya yi gaba. To saboda haka ɗaya bayan ɗaya za su gudu.
Yanzu duk alkhairan da suka kawo duk kun take ba ku ga wannan alkhairin.
Wallahi ban san shi ba, na san rusau dai a ɗaya. Ni ban taɓa ganin wani alkhairi da jam'iyya na biyu ta kawo ban da tsiya. Duk mutumin jihar Kano kuma Allah wadai yake, duk mutumin jihar Kano baya ƙauna.
Ga fa auren gata wanda aka yi waɗanda ba za su iya ba.
Kai da baka da aure kai kake hangensa, ni ina da aure, ina ga tun ba ka zama sakandare ba ne aure, ni da kake gani ka ni ne aure ko ni ina wani buƙatar wani auren su, auren da aka kasa biyan sadaki. Wannan magana muke ta siyasa, magana muke ta gaskiya ta mutane suka taimaki mutane. Yanzu ba nake magana Yobe, na ce Alhaji Muhammadu Gadaka chairman party mai taimako. Yanzu kai a yanzu ne ga mutumin da yanzu ba kwanan nan ɗan dubu ne suka yi mai yaudara, aka je aka so kuɗi wajen da POS, aka bayi 400,000 ta ƙarya, aka ce ga nan an bashi, ƙarya ce, yaudara ce. Shi wannan ya bayi kuɗin ta kansa yake, a make yake. Shi ya zo ke mu magana an sun yi waƙa ta fi 100 an ki taimakon su, ya kamata a taimake ni, ai kaza kaza ko sai a bashi. An ɗebi ya tsaye har da Kaduna an zo an zuba ya tsaye. Wasu ma ba su da a kowanne wallahi ba sa jin Hausa aka ba su. Ni ba sai na suka ebo su ko dangin su ne uku.
To amma ai ita siyasa kasuwar buƙata, to wanda ya yi maka abin da ya kamata ka kyauta masa kamata ka kyauta masa.
Magana fa nake maka yanzu akan gidan Barau, duk duniya na rantse maka da girman Ubangiji akan sai wani kowa yake a gidan Barau na fika tallan Barau, Sanata Barau Jibrin Maliya DSP Deputy Sanata da na fika, amma da baban yan tsaye ba hankali na ta yi, ya taimake ni, ya gina ni, ya min hanya, ya min titi, ya taimake wasu ƴan uwana, sai in zage ni Ya taɓa mutu ga zai ɗan Kwankwasiya irin su Warkal, irin su Yar Amana, irin su wani yaro fes fes ita ko fes, wani yaro wanda ibn rai kunya Aisha Umar ta ɗaga ta soka da ƙasa kai kotu. Ga suna suna kuka na abinci a gare su. Ni yanzu ga ɗan dumurmur ɗin a maki an ce mahaukaci ne. An gaya maka siyasa za ka jinga a duniya ake siyasa, duk ɗan siyasar duniya ɗan biyan buƙata ne. Na rantse da Allah kasuwar buƙata ce. Idan ya ga ba za a taimaka ba nan zai tsalle koma nan. In ya ga ba ka ga Kwankwaso tsalle nawa yi, shekarun tsallensa nawa, Ganduje tsallensa nawa. Forget about thing. Wannan magana ce ake ta siyasa, magana ce ake ta adalci, magana ce ake ta abin da ya kamata.
To kenan kai ma watakil tsallan kai ka bar Barau ɗin ka tafi Yobe kana nema kenan.
To ani zaka ji in gaya maka in na babbaro ai kamar na rubba ne. Ai baka san ni ba ne. Ni yanzu in na babbaro ai ni Barau abin da na ɗauka su aqida suke ta banza, aqidar wofi. Ni Barau abin da na ɗauka aqida ce. Sanata Barau Jibrin ni ne fa na fara ƙungiya mai suna Barau Aqida. Ko baka sani ba ne? Ni siyasa nake ta gaske ta zahiri, wannan ita taimake ka Barau bai taimake ni. Amma tun da kake a duniya ka ga motar da Kwankwaso ina. Ka gaya min ko ke kan ɗinke da Kwankwaso yana kuɗin gwamnati ya ɗauka a jinsa ya bayar. Ba zai yiwu ba, bai iya ba, bai koya ba, ba zai kuma iya ba.
Da wani sako za ka karkare?
Sako na ƙarshe shine 'yan siyasan mu na APC ya kamata abin da nake so da ku jam'iyyar mu ta APC, duk wanda ya muku bauta ku taimake shi, duk wanda ya muku bauta kar ku zama wa'ancan mutanen. Na rantse da Allah ka ga me muna faɗa gaskiya, idan mu ku taimako ba haka zan zo in faɗa in ce ba ku ba, kun ƙi taimakon mutane, kun ƙi kaza. To wannan tsarin shine tsari. Idan mutum i bauta ku taimaka, ku taimaka. Sako tare da SA propaganda na jihar Kano Jamilu Dan Kuda Kaba Dodon yan kayan gwari.